اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الإمام النووي يتي: وقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وأنه قال: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. وأنه قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. وأنه قال لعلي رضي الله عنه: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. فرأيت أن أجمع مختصرا من الأحاديث الصحيحة مشتملا على ما يكون طريقا لصاحبه إلى الآخرة، ومحصلا لآدابه الباطنة والظاهرة، جامعا للترغيب والترهيب وسائر أنواع آداب السالكين من أحاديث الزهد ورياضات النفوس وتهذيب الأخلاق وطهارات القلوب وعلاجها وصيانة الجوارح وإزالة اعوجاجها وغير ذلك من مقاصد العارفين. وألتزم فيه ألا أذكر إلا حديثا صحيحا من الواضحات مضافا إلى الكتب الصحيحة المشهورات، وأصدر الأبواب من القرآن العزيز بآيات كريمات، وأوشه ما يحتاج إلى ضبط أو شرح معنى خفي بنفائس التنبيهات. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه فمعناه رواه البخاري ومسلم. وأرجو إن تم هذا الكتاب أن يكون سائقا للمعتني به إلى الخيرات، حاجزا له عن أنواع القبائح والمهلكات. وأنا سائل أخا انتفع بشيء منه أن يدعو لي ولوالدي ومشايخي وسائر أحبابنا والمسلمين أجمعين. وعلى الله الكريم اعتمادي، وإليه تفويضي واستنادي، وحسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. الإمام النووي وقد قال الله تعالى، حقيقة Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa, ku yi taimakekeniya akan birru, shine bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqwa da kuma nesantar abin da ya hana. To abin da ake son rayuwar al'umma ta kasance kenan, kowa yana taimakon ɗan uwansa akan yin zai da zai bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa yana taimakon ɗan uwansa akan yanda zai bi hanin da Allah iya zama ya hannu. Ni in taimake ka akan haka, kai ka taimake ni akan wannan. Kuma ta kowace irin fuska, ko sana'a za a yi, za ka koya wa wani, to akan wannan ake koya ta. Shi ya zo ya koya, wannan koyon da zai yi ya bi umarnin Allah wajen cin halak. A wannan koyon da zai yi ya bi, ya nisanci hanin Allah, shine hana cin haramun. Kai kuma ka koya masa akan wannan, ka taimake shi akan abu biyu, shi ma kuma ya yadda ya taimaki kansa akan wannan. Idan harkar sana'a kasuwanci ta zo, wane yana da kuɗi, wane kuma yana da basira da nasibi akan kasuwanci.
Sai su zo a haɗa kai, shi ya samo sana'ar da zai yi, shi kuma wanda yake da kuɗi ya ɗauko kuɗin ya bayar. Saboda haka sai a yarjejeniya, idan aka yi ciniki aka samu riba, shi mai kuɗin yana da kaso kaza a cikin ribar da aka samu, shi ko mai juyawar yana da kaso kaza a cikin abin da aka samu. Ana ɗora wannan ne akan wannan ayar wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Shi wanda ba shi da kuɗin ya taimaki mai kuɗin da bai barsa a cikin tukunya ba, sun shige masa ko sun zame masa, wato su mai da shi cikin wallazina ya kani zuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, ya kuɓutar da shi daga wannan, kuma an juye dukiya. Shi ko mai dukiyar ya taimake shi wajen bashi kuɗin wanda shi ma zai je ya juya ya samu nasa ya kuma taimakawa wani. To akan wannan ake yi. Shi yasa da za a zo a yarjejeniya da mutum ta mudaraba, daman akan wannan ayar ake rubuta at-ta'awun alal birri wat taqwa. In an gama rubuta yarjejeniya, an yi wane na da kaso kaza, wane na da kaso kaza, amma a ka'idar shari'a ta musulunci babu yanda za a yi mai kuɗi ifi mai juyawa samu. Saboda mai ba zai fi shi samu ba? Saboda ayar walaqad karramna bani adama, dan adam ya fi dukiya, tunda shine da basira da lokaci da kuma lafiya ya saka a ciki, shi ko wanda ya kawo jari ya bayar, ko su raba daidai ko kuma wannan mai juya ya fi shi samu. To an rubuta ta'awanu alal birri wat taqwa, a kansa aka gina wannan yarjejeniya. Sannan akan kaza da kaza za a yi kasuwancin, banda kaza, banda kaza, banda kaza. In ya zama has shine wato keɓantacce, in kuma ya zama am shine zai ce duk abin da shari'a ta yadda a juya ka je ka yi ciniki a kansa. To wannan ta zama mudaraba amma. Amma in aka ce sai kaza da kaza, ta zama mudaraba khassa. To in aka je aka yi wannan duk an gama, sai a ce to ni da kai ba zancen wai alkawari ka riƙe gaskiya ka riƙe amana, a'a, ba a yin wannan. Sai dai a ce ni da na baka kuɗin zan rayu akan yadda Allah ya ce na rayu, kai da ka karɓi kuɗin za ka rayu yadda Allah ya ce ka rayu. To an gama, a ƙarshe sai a rubuta wallahu alama na qulu wakil, Allah shine shaidan mu, shi ke tafi, ko ka yi gaskiya ko kar ka yi, ya rage naka. Wannan akan haka ake rubuta mudaraba. Wasaha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya inganta daga manzala mai tsira da amincin Allah ya ce, wallahu fi auni abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, muddar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Duk wanda yake taimakon dan uwansa, to Allah subhanahu wata'ala shi ma zai taimake shi. Saboda haka idan mutum ya riƙe hannunsa ya ƙi taimako ta fuskar shawara, ya ƙi taimakon ɗan uwansa, to Allah zai janye nasa taimakon. Ya ƙi taimakon ɗan uwansa ta hanyar gangar jiki, ya taimake shi da wani abu wanda da lafiya da jiki ake yaƙi, to shi ma Allah ba zai taimake shi ba. Ko ya ƙi taimakonsa da abin hannu na aljihu a lokacin da yake da buƙatar taimako, shi kuma zai iya yaƙi, to shi ma zai gamu da ba zai samu taimakon Allah ba. Amma taimako na harshe, ka ɗora mutum akan abin da yake daidai, taimako na gangar jiki, ka taimaki mutum ko ya samu wata larura ka taimake shi, duk dai wani abu da yake buƙatar ƙarfinka za ka saka ka ba shi gudunmawa, to in ka yi, to Allah zai taimake ka. Haka idan abin hannu kake da shi yana da buƙata ka ba shi, ka fidda shi, to Ubangiji zai taimake ka. Wannan ta tana mun a ɗan uwa wanda a nan makarantar da shi muke karatu, shi ma Allah ya masa rasuwa. Shi kuma sai Allah ya sa wannan hadisin ya masa tasiri, yake rayuwa a kansa. Duk abin da ita so masa a duniya, ko a wani irin ƙungurmin daji, in suna haɗe da mutane suka game da matsala, sai ce ai za mu fita. ‘Yan mintuna ku sai Allah ya fidda su. To suka dinga haka, sun yi tafiya, sun fita daga Najeriya sun shiga wata ƙasa a cikin maƙotanmu. Suna tafiya a mota cikin dare, sai motar nan ta lalace a dokar daji. Sai abokin tafiya ya ce, wane Yau kwanan daji ya kama mu. Sai ce a gida za mu kwana, a inda muka ce za mu a nan za mu kwana. Suna tsaye ba fa minti 5 ba, sai ga wani kawai ya zo da mota lafiyayya, yana ganin sa a dokar daji a tsaye sai ya tsaya. Ya ce lafiya? Sai mota ce ta lalace. Dai ta sai ɗauko irin murtikekiyar igiyar nan mai waya da akun ɗaurawa, sai ya sa a jikin motar, sai ya ja ta, sai da ya kai sa ƙofar gidan da za su a cikin garin da za su, ya sauke su. Shikenan wannan bawan Allah ana tafiya a haka, ran nan sai suka tafi unguwa, sai suka tafi nan Kumbotso, lokacin akwai gonaki a hanyoyin. Suka tafi da Vespa. Sai da suka shiga cikin gonaki suna tafiya da daddare, sai Vespa ya yi fanco, taya ta saci. Su kuma suna da sufaya amma ko ba su da sufana da za su kwance. Sai abokin tafiyar ya ce mu samu gefen kunya mu tura shi kawai mu tafi inda za mu a ƙasa, gobe a dawo a ɗau babur ɗin. Sai sha'a ai a babur ɗin za mu ƙarasa inda za mu, kuma a shi za mu komo gida. Shi ma suna yin haka, sai ga wani mutum ya taho a keke cikin duhu, sai gansu har ya ɗan firgita ya faɗi ma, suka tada shi. Sai ce musu lafiya? Ce ga abin da muke ciki. Sai ce ai ina da sufana. Sai ya koma ƙauyen su kusa da gurin ne, sai ya ɗauko sufana da cocilan, ya zo ya taimaka masa, aka kwance aka saka aka tafi. To sai shi wannan abokin tafiya ce kaiwa ne da me ka dogara ne in ka faɗa sai ta tabbata? Sai ce na yarda da magana da Annabi alaihi salam ya faɗa cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Ban taɓa samun wani mutum da yake buƙatar taimako ba kuma ana da ikon yin taimako na taɓa wuciya ban taimake shi ba. Haka na tabbatar duk inda na samu kaina a matsala sai Allah ya taimake ni. To wannan yaƙini yake buƙata, wanda yake da ɗarɗar ko anya ba zai iya wannan ba. Shine wa annahu qala, Annabi alaihi salam ya ce man dalla ala khairin, wanda ya shiryar zuwa wani alheri ko mun ƙanƙantarsa, falahu mislu ajri fa'ilihi, na gare shi kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan. In ya fito da alherin wani igani ya koyi da shi, to idan an ba wanda ya koyin lada 100, shi ma wanda ya fara fito da hanyar haka za a ba shi lada 100. Wa annahu qala, Annabi tsira da mucin Allah ya ce man da'a ila hudan, wanda ya yi kira zuwa wata shiriya kowace iri ce, shi sa ce hudan na kira, bai ce ilal huda ba, hudan don ya nuna kowace irin shari'a, ko mun girmanta ko mun kankantarta ta shiga ciki. In dai ya kira, kana lahu min al-ajri, na gare shi daga lada misul ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan wa'inda suka bi shi akai, la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, nasan da za a bashi ba zai tawaye wani abu daga cikin nasa ladan ba. Ba a cikin nasa za a ɗauki ɗan kamasho a bashi ba, a ce an ba su lada 100 100, shi yana da 5% a ciki, wani da 3%. A'a, in suna da 100% shi ma 100% za a bashi, 100 bisa 100, saboda Ubangiji ba mai rowa ba ne, mai abin ne. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, annabi tsira da munci Allah ya gawa sai na Ali radiyallahu anhu ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, haƙiƙa Allah ya shiryi mutum ɗaya ta hanyar ka, khairul laka min humurin na'am, min humurin na'am, shine yafi gare ka daga jajayen raƙuma, humurin na'am, daga jajayen raƙuma. Sunan Larabawa wannan suka sani jajayen raƙuma sun fi tsada a cikin raƙuma ɗin. Musan a cikin raƙuma akwai a turkumami, akwai azarga. To azargan ake nufi a nan, azarga. To irin azarga a ce an baka su da yawa, mutum ɗaya ishiri ta hanyar ka yafi wannan. Amma a yanzu wannan humurin na'am ɗin in za a fassara su a Hausanmu ta yau, sai a ce maka ya fi maka rijiyoyin man fetur. Ba abin da zai daidai da azarga a wannan lokacin daidai da wancan lokacin, sai dai rijiyar man fetur ko kuma jirgin ruwa Ka mallake shi irin mela, babban jirgi wanda za a yi wata 6 ana masa lodi ba dare ba rana. To Allah ya baka irin su ba kirgawa, mutum ɗaya ya ba Allah ta hanyar ka yafi waɗannan. To inda zamani za ka fassara ka za ka ce ya fi maka rijiyoyin man fetur, ya fi maka jiragen ruwa da za ka mallaka. A wancan lokacin ba abin da ya fi shi azarga tsada a cikin raƙuma. To aka sa sai ban sani ba ko akwai wasali a cikin littattafan da mutane suka nasu yake da wasali akan hadisin khairul laka min humurin na'am. Eh? Akwai wasali? To wannan humur din mimin rufu'a ce akai? Na? Rufu'a ce akai? To ana buƙatar salamatul lugha. In ka ce humuru jam'u himar, humuru wato jam'in wato jakuna kenan, shine humuru. In ka ce humuru jajaye kenan. Humuru bisukunil mim jajaye, humuru shi kuma jakuna kenan. In ka ce khairul laka min humuri, in kuma nunin na na'am ka mai da shi kasara humurin ni'am, to ya fi maka jakunan ni'ima. So da ka fasadatul ma'ana ko fasadal ma'ana. In ka fassara shi humurin ni'am, to ma'anar da Annabi alaihi salam ke nufi bata fita ba, lugar bata kuɓuta ba, akwai lahani a cikinta. Saboda ka sai ka yi wa mimin ɗauri humuru, sai ka yi wa nunin fataha ka ce humurin na'am. Saboda na'am jam'i ne na raƙuma. In ka ce humurun na'am jajayen raƙuma, amma ka ce humurun ni'am wato jakunan ni'ima, kaga ma'anar ba ta fita ba. So da ka sai an gyara wasalin a ciki, wanda ba wannan mimin kawai shi za a gyara. Wannan jin mafi yawa nunin fatahar aka sa masa, to daidai ne wannan. Fara'aitu ana ajma'a muktasaran, wato saboda wannan aya da ya karanta wata awanu alal birri wat taqwa, da waɗannan hadisai da ya zo da su guda uku, saboda haka ya ce fara'aitu sai na ga ana ajma'a muktasaran, in tattara wato takaitattu min al ahadisu sahihati, na daga wato hadisai ingantattu. In aka ce muktasar, wato shine abin da aka kawo shi mai takaitattun kalmomi amma yana kunshe da ma'anoni masu tarin yawa, shine muktasar. Ma qalla lafazuhu wa kasura ma'anahu, shine muktasar. In tattara hadisai takaitattu daga cikin hadisai ingantattu, mustamilan, wanda zai tattare wa ko zai ƙunshi alama ya kunu ɗariƙar lissahibihi ila al-akhirati, zai ƙunshi abin da zai zama tafarki ɗoɗar ga wanda yi riko da shi zuwa lahira. Wato tafarkin zuwa lahira, mutum ya tafi lahira salin alin, ya je ya shiga cikin wanda Allah zai ce inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'aykum mashkura. Wannan shine sakamakon ku, kuma abin da kuka yi Allah ya ce nagode, nagode, nagode. Ya ce to abin da zai kawo hadisin wanda zai zama wa mutum wannan tafarki zuwa lahira. Wa muhassila, mai tabbatarwa li'adabihi ga ladabban mutum, albaɗinati wa zahira, na ɓoye da na fili. Albaɗina shine gaskiya, amana, tawaru, wadar zuci. To wannan shine al'adabil baɗina, a samu ɗabi'u kyawawa a tare da mutum, su ne ablaha man zakaha kenan. Wa zahiratu kuma na fili shine kiyaye ibada, kamar azumi, mutum ya kiyaye shi in yana yi, ya kiyaye harshensa, ya kiyaye idansa, ya kiyaye kunnuwansa, ya kiyaye hannayensa, ya kiyaye ƙafafuwansa, ya kiyaye cikinsa. Haka sallah ita ma ya kiyaye lokacin yin ta, ya kiyaye yin alola, duk da ibadu da suke da gaba ake yi. To wannan littafin yana zai kowai tabbatarwa da mutum Abin da zai samar masa da waɗannan irin wanda Allah yake so. Sannan jami'ar.